Ba dan an halicci ɗan adam ya zamo mai gajiyawa ba, da na ci gaba da zagaya da ke a cikin garin nan har gari ya waye.
Ka yi ƙoƙari da ka ɗora kanka a layin maza masu yaudaran 'yan mata. Kuke amfani da waɗannan zafafan zantukan na soyayya, waɗanda yawon zance ya zame musu kamar al'ada. Ka cire tuta wurin zayyana mini abin da ke cikin zuciyarka. Yanzu wannan shine ma'aunin soyayyar mu kenan?
Haba masoyiyata, ai gani na kina nema ki mai da mu baya. Ai duk abin da aka sa masa ma'auni to yana da lokacin ƙarewa. Shi isa na ce miki soyayyar mu ni da ke ba ta da ma'auni.
Ashe ni ke da laifi. Tabbas zan so mu yi soyayya tamkar yadda masu rai suke numfashi, ba tare da fargabar zai ƙare ba. Haka soyayyarmu za ta ɗore ba tare da tunanin za mu rabe ba.
Bintalo, hau mu ci gaba da zagayawa har sai kin ƙirga gidaje da bishiyoyin da suke a nan ƙauyen.
Ko me yasa?
Saboda ki samu adadi mai tarin yawa mana wanda za ki ɗebar wa soyayyar mu.
To ai soyayyar mu ba ta da wani wa'adi.
Ha, wannan satar amsa ne.
To ai amsar mu ce ga baki ɗaya.
Ga wannan.
To ai na ga kuɗin ne sun fi abin da na tambaya a bani ko?
Eh, ki yi amfani da su. Iya amfani da ke da shi a yanzu. Ragowar kuma sai ki adana mana a inda kike adanawa. Saboda kada abin da ya faru a baya ya sake faruwa.
Yanzu ke ba abin alfaharinki ba ne in tsallake duk 'yan matan garin nan in taho gurinki?
Sai aka ce me? Waye kai? Me kake da shi?
Ba ki da labarin ni ne saurayi na farko a garin nan da ya cinye wa egg da neko? Na samu tarin kyautuka ciki har da dictionary da kamus. Ke har ma katamfa na biyar haka aka haɗa min su. Sannan ni nake koyar da kyawawan 'ya'yan mai gari. Wallahi.
To me zan yi da biro? Cinsa zan yi? Kai da ya kamata ka zo min da labarin filaye, gidaje makamancin haka? Tambayanka nake. Ana yayin wayoyin zamani na shiga yanar gizo. Harkar wayewa Alaji. Ka zo kana min wani zancen ne ko an wayek. To ma in tambaye ka, kana da waya? Ina babur ɗinka?
To ai ban da abinki, duk waɗannan abubuwan da kika lissafo min, ke ma baki da su. Gara ni ma ina da ilimi, nan gaba kaɗan ina sa ran zan zama wani abu a garin nan.
A haba.
A ƙwarai kuwa.
Ka dube ni tsaf da kyau.
Eh, na ga kina da tsayi.
Ka ganni da kyau da diri mai kyau ko? To wannan shi yake tabbatar min da cewa zan iya haɗuwa da wani mai shegen kuɗi nan zuwa gaba. Ina da yaƙinin cewa mafarkina zai iya zama da gaske. Kaga kuwa zai iya biya min dukkanin buƙatuna da nake buƙata a cikin birni, haka ne ko ba haka ba? Kai kuma fa? A haka za ka ƙare ko? A karatun biro da menene ma kake faɗa? Kaga kenan na fi ka mafarkin da zai iya zama a zahiri. Haka ne? To ma in tambaye ka, da wani kafan za ka tafi birni daga wannan ƙauyen har ka shiga jami'a? Kaga, kar ka sake ɓata min lokaci wallahi. Dama an ce mugun zance ne da kai, sai ka ce waziri ako.
A to ai
Ta cikin magana jari.
Alhamdulillahi, tunda kin gazgata da bayan zancen. Dama akalla ana son mutum ya samu wata baya duk kankanta ta guda ɗaya, wata ran za ta yi masa rana.
Amma ba ni da labarin haukacewarka.
Kada Allah tabbacin shashasha. Ni ɗin da kake gani wata nasara na hango a cikin rayuwata. Wato babu abin da ya fi daɗi irin bayan an maka wulaƙanci Allah ya ɗaukaka ka.
Gaskiya ne, ina dai da labarin wulaƙancin da Buntalo da iyayenta suka yi maka, amma ba ni da labarin nasarar da kake ta ikirari ko ɗaukaka. Kullum muna tare da kai jiya yau.
Kai yaro, ni ɗin nan da kake gani ɗan ƙaramin attajiri ne a zaune a nan. Lokaci kaɗan za ka ji ana magana yaro da kuɗi abokin tafiyar manya.
To kamar yaya?
A'a, da kanan da kake ganin birni za mu ce in siyo babur, da kanan kuma sai gidan su Buntalo.
Lalle lalle na lura kana da ƙwarin gwiwa. A'a, to wai ta yaya ka samu kuɗi ne haka? Lalle na yadda ka samu kuɗi. To ta yaya ka samu don Allah?
Wato da a ce kai bare ne sai in ja bakina in yi gum in ƙi faɗar gaskiya, amma saboda kai muna tare da kai zuwan birni da muka yi muka shida aka ba mu kuɗi.
Shaida?
A.
To yanzu shaida a kotu ta zama kasuwanci ita ma? Kenan in ka je kotu ka ba da shaida shi kenan sai a ɗau kuɗi a baka? To shi kenan, amma abin da nake so in tambaye ka, me yasa ka mai da hankalinka ga Buntalo da soyayyarta, kuma me wani abu na burgewa a tare da ita?
Ka gani fa, wallahi duk wannan tambayoyin naka bani da amsar su. Ni dai abin da na sani ina son Buntalo, kuma ba zan taɓa samun nutsuwa ba sai na same ta. Babu ruwa ma na ni da kowa. Ita dai ba tana son mai babur da mai waya ba, ai magana ta ƙare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai kai wani irin mutumi ne? Ba nan ne ka zo ƙofar gidanmu wancan kwanakin baya ba na ce maka ka sake zuwa inda nake ba? Me yasa baka da zuciya ne wai? Shine ka sake dawowa inda nake ko? Au, har da zuwa kai ka aro babur da waya?
Kin ga da Allah, ki zo ki tsaya mu yi magana ta fahimta. Shi fa so guda ɗaya ne. Dan namiji ya ga mace yana so ba wai yana nufin ta gadara ba ne. So da kike ganin shi bujurowa yake, in ya riga ya bujuro maka duk lalacewar mace zaka ji kana son ta. Ko baki ji ana cewa so hana ganin laifi ba?
Shi yasa ka daina ganin laifin nawa kenan.
Ya kamata ki gane ba kowace magana take da amsa ba. Riƙe nan.
A haba dan Allah. Kai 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 kai, ai haka?
Da na je birni zan siyo mota, sai na ga za ta dace da ke shi na siyo miki. Ba irin wata ɗala mai kawo miki bace. Duk da dai ban samu mota ta da nake so ba, amma na ba da oda za a kawo ita daga America cikin 'yan kwanakin nan.
Naga kamar babur ɗin ma sabuwa ce.
Ƙanina na siyawa.
Wannan ɗin?
Ƙwarai ko na ga kin fi ya ɗan dinka hawa ya ɗan zagaya da ni shi ni ma na ɗan ara in zagaya. Zan na ga kin fi ganin mutuncin masu shi.
Kai, amma gaskiya dai mutane suna da mummunar zato wallahi. Ni fa ba haka nake ba, gani da faran-faran da san jama'a. Kuma wallahi abin da yasa kawai ina tunani ne ko wannan shi zai kare kima na da mutunci na a idon jama'a, ka gani ina neman kuma miji na gari wanda zai iya kula da ni. Kai, amma gaskiya dai mutane suna da mummunar zato wallahi. Ni fa ba haka nake ba, gani da faran-faran da san jama'a. Kuma wallahi abin da yasa kawai ina tunani ne ko wannan shi zai kare kima na da mutunci na a idon jama'a, ka gane ina neman kuma miji na gari wanda zai dan riƙa biya min bukatuna, ka gane?
Abin da za a yi shi ni zan je. Lala idan kin sa sim ɗin sai ki kira ni, amma kada ki kira ni da wayar da ba ni na siya ba.
Waye isa kira?
Yawwa.
Da wuri haka za a tafi?
Yawwa. To. To shikenan ko?
Ka fa dawo fa.
Ba sai na tambaye ki ko wane ne wannan ba, domin a baya bai isa kin kula shi ba, amma yanzu saboda yana da hannun miƙawa, ke kuma Allah ya hore miki hannun ansa, shi isa kika tsaya da shi.
Kai, wallahi tallahi maza kuna bani tsoro. Yanzu duk ina wa'annan daɗaɗan kalaman da kake zuba min a cikin kunne na. Au duk ka watsar da su kenan? Shine ka ɗauko wa'annan munanan kalaman kana zuba min su a cikin kunne? Har da wani gori ko?
Ba wata magana gori face gaskiya. Ya za ki mayar da kanki kamar wani kanti? Kowa idan ya zo da kuɗinsa ya sai abin da yake so ya tafi yasa. Haba da Allah Bintalo.
Ya kamata ki haƙura da abin da nake miki. Kina gani fa na watsar da maganar karatuna. Na ci gaba da neman kuɗi ba dare ba rana domin na ga na aure ki.
Ni ce kanti? Wai dan ina kula ka ne shine zaka mallaka wa kanka ni sai ka ce wata hula? Wai ka manta cewa mace allura ce a cikin ruwa mai rabo ka ɗauka?
Eh, gaskiya ne, shi isa kike buɗe bakinki. Ki rufe zuciyarki yanda mutum ba zai gane kina son shi ko ba ki son shi ba, ya tsinduma cikin kogin soyayyarki. Sai dai kawai ya ci gaba da yana ta nisa sai ya tadda ruwan barkono mai zafi.
Ni fa ansa kawai na baka dan ka san ba a faɗa min ban maida ba. Kuma kai ka yanke wa kanka ɗanyen hukunci dan ka gani tare da wani. Kaga, ni fa har yanzu ban gama tsince tsakuwa a cikin ayata ba, ko baka gane ba?
Ke ban fahimce ki ba, me ke nufi?
Au, baka fahimce ni ba? To, har yanzu ni ina lalabe ne don har yanzu ban tsinci wanda zan kasance tare da shi ba.
Ok, me zai hana ki buga fasta ki duk ki mammanna a cikin garin nan domin ki samu wanda zai daidai da ke, ko kuma alabashi ki tafi gidan mai dalilin aure ki kai tallan kanki. Ina gani a gidan mai dalilin aure ne za ki samu wanda zai yake da buƙata irin taki, idan ya auna ya ga kun yi daidai sai ya ɗauka.
Awo, yanzu na gane. So kake ka huce haushin kalaman da na faɗa maka ko? Kuma na yi na san gaskiya ce na faɗa. Wa ya faɗa maka ana wani tsayawa yanzu yin wani soyayya? Ai tsunduma ake yi, idan ka dace ka ji daɗi, idan baka dace ba sai ka nemi wani shashin. Ka gani yanzu idan ban dace ba transfer zan yi.
Gaskiya ne, shi isa na ga ga ƙananan zawarawa na irin ki. Ashe duk irin wannan halin gare ki naki.
Lami, kar fa ka zurfafa akan waɗannan munanan kalaman ba zai iya yiwa ni ce ɗin matarka fa. Dan ina ji a yaƙinin jikina zan iya zama matarka. Zai iya yiwa nan gaba kuma ka zama mai arzikin, ka gane? Ko dai ban jima a ɗakin naka ba idan an yi auren. Allah wallahi, Allah zai iya yin komai. Ba abin da Allah ba zai iya yi. Ka gane?
Allah ya shirye ki.